أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا تسبوا أصحابي. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wataala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana sake dawowa waton a wannan madrasa Manhaji Usmanu Fodi da ke nan Hausare domin karatun littafin Abu Dawud wanda muka saba yi a kowace ranar Asabar. Yau ina jin muna 24 ga watan Jumadal Ula, hijira 1444, wanda ya daidai da 17 ko ga watan 12, 2022, inda Allah ta'ala wato ya gwada mana wannan marice da muke gudanar da wannan karatu. Amma sanadiyar waƙi'a da ta afku a shekaran jiya ranar Alhamis a wata kotun da waton alƙalinta Ibrahim Sarki Yola ya yi ma kansa adalci kuma yawa musulmi da musulunci waton ainihin adalci na zartar da hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ga duk wani mutum wanda ya cuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma wato ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar wannan kwanan nan ina jin wannan shine waton zama na uku game da wannan matsala. Kuma dukkanin waɗannan bayanai da muke yi bayanai ne da muke cewa wato waiwaye adon tahiya, tuna baya. Abin da ke faruwa da yawa al'ummar da lokacin da wannan jabberin anid Abdul Nasir Kabara yake gudanar da ta'addancin shi, waɗansu hankalinsu bai dawo ga kulawa ba, wasu ma ba su taɓa saurare ne ba. Amma idan aka to wajen matsala za su zabura suna wa addini kauɗi kuma suna cuta ma musulmi da musulunci. Saboda haka ma ga dukkanin waɗannan kwanuka ba abin da aka gaban mu illa mu tunatar da mutane. Annabi sallallahu alaihi sallama abu ne wanda kowa ya sani, shine wanda Allah ta'ala ya aiko muna da wannan addini. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah ya zama wata rahama ga talitte. Kuma Annabi sallallahu alaihi sallama shine wanda Allah subhanahu wata'ala wato ainihin ya aiko da wannan manzanci da zancensa Muhammadu Rasulullah. Allah ta'ala yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Aw ta aya waqafa billahi shahida. Allah ya isa shaida akan shine ya aiko wannan manzo da wannan manzancin. Annabin nan namu da Allah subhanahu wataala ya aiko ya yi mana ladabi ga yadda ya kamata mu girmama shi. Daga farko dai sai da Allah ta'ala ce dole musulmin duniya su wa manzon Allah biyayya. Adi'ullah wa adi'ur rasula, kowa Allah da'a, kowa manzon Allah da'a. A wata aya ma abin da Allah ta'ala ce man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yawa manzon Allah da'a, haƙiƙa Allah ya wa da'a. Kaga nan qarana da'atahu bi da'ati rasuli, ya hada ya masa da'a biyayya da wa manzon sa biyayya. A wata aya kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Manzo Allah ka gaya ma al'ummar duniya, faɗa musu In kun kasance kuna son Allah, ce su bi ka, sannan Allah ya so su. A wata aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wata aya, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah ne da manzonsa na fi cancanta su yarda da shi. Ma'ana, wanda ya yarda da Allah ya yarda da manzonsa, wanda ya yarda da manzonsa ya yarda da Allah. A wata aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ayar ga ta nuna duk wanda ka sani duniya bai zama mai imani sai in ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sanya hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kan gaba akan hukuncin kowa. In manzon Allah ya hukunci, shi aje son rai ne da son ran wani, shi bi manzon Allah. Sannan aka ce ga hukuncin Allah da na manzon Allah, bai jin wani bakin ciki a cikin zuciyar shi. Kai ƙarshen aya abin da Allah ce, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙawa ga hukuncin manzon Allah. Shi manzon Allah ruhe da ido aka biya ce shi dai a haka da yayi magana ta yi ma daidai ba ta yi ma daidai ba, ka bi kawai. Ina ta ga sahabbai ne, in yayi magana wata mata da ta samu matsala da mijinta, ta samu matsala da mijinta, mijin nan nata wani irin matsala, ita wato ainihin boya ce ke aure da bawa, sai dai an kaɗe wata ta, an kaɗe wata ta. To daga nan ta riga ta samu ɗayauci. To za daga wannan lokacin za ta bar ainihin wannan mijin nan nata. Idan daga baya kuma mijin nan shi kuma idan ɗana, ita kuma boya ce, kaga wannan daban yake. To ala ayi halin da kada in tsawaita da magana, ire-iren waɗannan matsaloli suna da yawa. Wannan waton ainihin matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da duk inda mijinta ya yi ko tana biye da shi, ina cikin kissa ce ko? Duk inda ya yi tana biye da shi, shi na biye da ita. Duk wato Allah ya sa mata, ya samai sonta. Ina cikin kissa ce ko? In ta yi nan ya bi ta, har Annabi kan magana ya ce kai, ce wai yake ce masa habi ne, baka mamaki ga yadda mijin Barira ka biyar ta haka? Kuka ya kai yana biye da ita. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ta zauna da shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya mata magana. Sai ta ce manzo, umarni na gaban ko shawara? Umarni ko shawara? Sai nuna mata shawara, ta ce to wala ba ta so ne. An gane ko? Kaga nan da umarni nawa ya zama mi kai manzon Allah sallah wani kai yi wa Annabi ya kirai, bai amsa sallah ba, ya gama sallah yace sallah ya kai. Aya ta sabka akan don mi bai karɓa mu manzon Allah ba. Girman manzon Allah ya wuce inda dan adam ya san shi, ya wuce inda Allah dan adam ya san shi. Wannan annabin namu mai irin wannan matsayin, in an ka taba shi Allah karamuwa. Iyakacin abin da waton addabana Allah subhanahu wata'ala fi mukhadabatina ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana ladabi yadda za mu yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna mana cikin Qur'ani wato yadda yake wa manzon Allah wurin magana. Allah ce, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata, ya Nuhu Haka Allah ke ta kiran annabawa. Ka karanta Suratu Hudu ka gani. Suratu Hudin babu abin da Suratu Hudin bata faɗa mana ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai Allah ya ba da labari da shi, ya ce Muhammadur Rasulullah, ce Muhammadu manzon Allah ne, ko ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ko ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ko ya faɗa mana siffa annabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muddathir da sauransu, ko ya ambaci wani wuri sirajan munira da makamantan shi. Kaga sabanin sauran annabawa, saboda musamman matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hana in ana wajen gidan Annabi ana ɗaɗa kiran Annabi, ana buga mai manzon Allah kira, innal ladina nadunaka min wara'il hujurat. Allah ya ce mai yawan su mina na mahaukata na. An gane ko? To ana son su yi hankali. In an ce wani jahili na, ana son zan mai malami. An ce wani da matsala na, to shiga no kasa in shi mai hankali na ne bani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam babu irin al'umma da bai iske ba, amma duk sun ka dawo sun ka ba abin da an ka ce su bari, sun ka bi manzo Allah. An hana kan girmama manzo Allah, ba a kwankwasa ma Annabi gira shi buɗe shi to ba a wa manzon Allah haka nan. In Annabi na ga wuri ba a daga murya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'lin, ko ba a haka nan, saboda girmama Annabi. Duk Alqur'ani na ka faɗa mana yadda za mu yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wai shi annabin ba, Qur'ani ya gwada mana kai matan Annabi wana da bambanci da matan kowa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaytunna. Ya ku matan Annabi, ba ɗaya kuke da ko waɗanne mata ba in dan kuka ji tsoron Allah kuma suka ji tsoron Allah. Saboda haka abu guda ne ya kamata mu mai da hankali gare shi, abinda Allah ya ladabtar da mu ga Annabi sallama mu ladabtu. Daga ciki addinin mu ya gwada muna idan akwai kalmomi guda biyu, kalma guda na nuna taɓa Annabi, guda na nuna girmama Annabi, amma duk abu guda na, to wadda kan wannan kwata-kwata kalma abu aiki da ita, saboda a cikinta ana iya jin taɓa Annabi. A Larabawa idan za su yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin suna ce ma Annabi ra'ina. Ra'ina, kalimar ra'ina tana ɗaukar ma'anoni, tana iya ɗaukar taɓa Annabi, kuma tana iya ɗaukar Annabi ya kula da su sosai. To sai suka ji daɗi maƙiya addini, ya Muhammad ra'ina, ya Muhammad ra'ina, suna dariya. Sallah ce daga yanzu la taqulu ra'ina wa qulu zurna. Kalmar ta ra'ina tunda tana ba da wata ma'ana sabanin wacce kanku ko faɗin ta, ku yi amfani da kalma ta unsurna. Ce ma ɗaya Annabi suka yi, Annabi kowa saurare ya kai, komi ka tomai da shi saurare suka suna cewa Annabi uzunun kunnen saurare. Allah ce a uzunun hairin, a kunnuwan sauraren alheri ne, abinda a alheri kai i'i sun ce ma Annabi mahaukaci. Allah ce ma Annabi ya ce a'a, nun wal qalami wa ma yasdurun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sun gaya ma Annabi wato ainihin wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Sun ce ma Annabi Allah ai Annabi abtaru ne, abtar ne. Allah ce inna sha'ani aka huwa al-abtar, maƙinka ne abtar. War rama ma Annabi nan Allah ya rama ma Annabi. Kadiba kaga lokacin da Walidu dan Mugira ya kai ma Annabi inda ya kai mai, kadiba da Allah ya yi mai. Jawo mai aya mene ne? A can wajen utullin a kahi ne, wala tud'i kulli Wala tuɗi kulla hallafin mahin. An ka ambata hallaf, an ka ambata mahin, an ka ambata hammazin, masha'in binamin, manna'in lil khairi. Duk waɗanda sai da Allah ya faɗa mai su gaba ɗaya bayan an walakanta shi, an ɗauke annamimi, an ɗauke gara hammazin na masha'in binamimi, manna'in lil khairi ne, ma'utarin ɗan ta'adda ne. Sannan asimi mai yadda zunubi na utullin ba da zalika zanibi, Allah cike ɗan zinana. Eh, taɓa annabi na waye ta kai haka. Mu diba yadda ɗan uwan mahaifin annabi Abu Lahab ya taɓa annabi, amma mai Allah ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Wallahi in ɗan uwan mahaifin annabi ya taɓa annabi, Allah ya ƙone shi. Kwat taɓa manzon Allah, Allah na ƙone shi. Ba Abdul Jabbar ba, wallahi waye Abdul Jabbar? Wallahi kwacce izgilin manzon Allah, Allah bai ƙyale shi. Waɗansu mutane suna cin zarafin manzon Allah da waƙoƙi da juya ma'anoni. Wallahi manzon Allah abin da ce ya zubar da jinin su, duk inda aka gane su aka kashe su, duk inda aka gane su aka kashe su. Ya Ibnu Hubayra yi, ya Ibnu Halal. Ibnu Halal sadda bayan yana cin zarafin annabi da matan annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya je cikin Ka'aba da manzon Allah aka je za a yi fatahu Makkata, za a yi fatahu Makka, sai shige cikin ɗaki na Ka'aba. Don da ya shigo da gudu ya ji annabi ga yanan tahe, sai ya kwaɗo cikin masallacin Makka. Da ya ga akwai haɗari, sai kwaɗa cikin ɗakin Ka'aba. Bayan yana cikin ɗakin Ka'aba, ya kama asarul Ka'aba, mundayen Ka'aba ya riƙe don ɗaya ya samu tsira. Shine riwaya ta Imam Malik a cikin ma'adanin Imam Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga wannan Anas ne ko, cewa da halar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata wa ala ra'si al-mikfar, fa ja'a rajulun fa qala ya Rasulullah, Ibn Khadal muta'alliqun bi astar al-Kaaba, fa qala uqtuluhu. Suka ce manzo Allah su shiga Ibn Khadal can ya shige cikin masallacin Ka'aba, ya riƙe mundayen Ka'aba. Manzo Allah ce uqtulu, ku ci mai haccen cikin Ka'aba, ku aika shi lahira. Dan me? Yana cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka da hukunci da hannunsu a ingantaccen hadisai akan family suna taba manzon Allah, suka aika su lahira. Ai ko wannan ko abin da ya gudana ga babban bayahudin nan Ka'abul Ashraf, da manzon Allah sun ka to suka ce an kashe Ka'abul Amin, annabi ce ya kai mana inda kai mana, yana cin zarafin mu, yana bi Ka'abul Ashraf. Ko wannan zuwa na Umar ga na Maulidi, sai na zo har gidajen su Ka'abul Ashraf can cikin Madina. Gidajen su suna nan da ginin laka baka da duwatsu da bi da sauransu. Saboda haka a wato duk ayoyin Alkur'ani abin da suka tabbatar, masu cuta ma Allah da manzon Allah azaba mai raɗaɗi ta tabbatar musu. To idan Alkur'ani a taƙaice ya ladabtar da mu, ya koya mana irin waɗannan abubuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mi yaya ya kamata kenan? Mu bi abin da Qur'ani ya koya mana, mu bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, mu bi abin da muka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wa manzon Allah akan girma. Manzon Allah in kaki yayo ya taho sharɓe shi akai, in yayi arwala ya raga ruwa a da gangan kadu ya tsilu da bi wudu'in nabi, akan bi wudu'in nabi ruwan arwallat. Ka diba ka ga yadda sahabban manzon Allah ke girmama Annabi. Amma yau a waye gari wani Abdul Jabbari na Kano gaba ɗaya wannan tarbiyya wadda muka sama mun same ta ne a cikin Alƙur'ani mai girma, mun same ta ne a ingantaccen hadisai marfu'ai da mawqufai, yadda sahabbai ke yi da manzon Allah. Duk wanda an musulmi ya san manzon Allah na da girma. Wallahi ba mai imani daga nan kasa manzon Allah, babu shi, babu shi. Tun littafin mu gaba ɗaya mu ba mu ga inda aka ci zarafin manzon Allah ba, wallahi babu shi.
Sai dai a nuna maka ganin girman manzon Allah, ba wai a nuna maka ganin girman annabi ba, a'a, daidai da sunna ta yi sai an yi ma babi akan al'aita samu bi sunna bil kitabi was sunna, sai Imamu da maqadis kowa. Amma me ke faruwa? Abdul Jabbar don ɗaya yana ɗibabben albarka, sai ya kama canza ma'anar hadisi zuwa wata ma'ana. Littafan na ahli sunnan da suka rubuta su sun yi musu sharhuka, waɗansu ma da kansu suka yi sharhukan hadisan, waɗansu kuma ɗalibansu. Kuma ba wani malamin da ya zo yi sharhin da ke cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ga Abdul Jabbar ya zo ya canza ma'ana, wata shi ƙirƙira abitai, wata kuma littafan maƙiya Annabi 'yan Shi'a. Sai su ce ahlus sunna sun jingina ma Annabi kaza, sun jingina ma Annabi kaza, su da jeho abin nan babu inda sun ga gani cikin littafin ahlus sunna. Don mu da mu karanta abin mu mun san manufa, mu adda abin mu, mu ahlus sunna. To dan Shi'a zai koya mana abin da Buhari ya karanta, dan Shi'a zai gwada mana ma'anan mai riwayar Muslimu, dan Shi'a zai koya mana ma'anan Tirmidhi, dan Shi'a zai ce mana wai an rawaito hadisi kaza. Mu da ɗan sunna ba a tambaye mu, mu da malaman mu da rawaito mi aka yi. Sai ka koma cikin Shi'a ka ce wai malami suna da rawaito kaza kaza ka dan dai kana tsohon munafikin Allah zindiki. Wai ya samu wani farfesa makari, wai har yayi wani jawabi nuna wai duk waɗansu da an kawa hukuncin kisa inda an gaito wai siyasa ce, mafi yawan su in mutum zuro tunanin siyasa ce. Shi to shi waɗi ko suwa na mana, shi waɗi ko suwa na da zamanin da waɗanda ne musu hukunci. Kullum dai matsala in ta shahi kariyar sahabbai sai ya shigo ya yi walan.